Ainihin ita ce mafi soyuwar 'ya'ya a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana son ta kamar bai da wani ɗan, kamar bai da wata 'yarsa. Shi sa Allah dan ya daɗaɗa wa Annabi ya karɓi 'ya'yansa duka. Du sai ita ya bar wa Annabi. Yana kallonta yana jin daɗi har ya bar duniya. Amma tsarin Allah, 'ya'yan Annabi ba za su zauna ba. Dan in ɗan Annabi zai zauna to za a kuma yin annabi kenan. Shi kuma ya shirya cewar Annabi Muhammadu shine ƙarshen annabawa, la nabiyya ba'dahu. Sai da Fadima wata 6 ta yi cif cif da wafatin ma'aiki, ita ma wanda da ta haura wata ɗaya ko kwana ɗaya akan wata 6 sai Allah ya turo Jibrilu ta zama annabiya. Amma dai wannan wata 6 ta ga wafatin babanta, ya ganta yana ganinta yana jin sanyi da daɗin rai nasa na yarsa, shi isa aka bata. In ba don haka ba, kamar da duk 'yan uwanta suka tafi, ita ma sai ta tafi. Amma don ya ci gaba da jin daɗin ganinta Allah ya bata. To kuma ita ce mafi soyuwar 'ya'ya a wajen Annabinmu Muhammadu. Bari ka ji, idan sai da Fadima ta taho za ta shiga gida yana masallaci, idan ma'aiki ya hango ta sai ya miƙe tsaye don girmamawa gare ta, baya zama sai ta gifta. Idan kuma Annabi ya miƙe tsaye, kowa da yake masallacin sai ya miƙe. Tun ba sa gane me haka gana shi sai ya dace za ta gifta. Subhanallah. Har ma mijinta yana ciki, yayanta kuma sai da na Ali, shi ma sai ya miƙe. Ya kasance wani lokacin idan ta taho Annabi na hango ta, in ya miƙe ɗin kafin ta gilma sai ya taƙallu'i tafiyar nan tasa. Ka san yanzu sai a naɗe wajen, a naɗe masallacin, sai ya gashi a waje, sai ya gaishe ta, ya rungume ta, ya sumbance ta, ya nemi ta fito da harshenta. Annabi yana shafa, ina shafawa. Na Fadima. Annabi na fito da, yana nema ta fito da harshenta bayan ya sumbance ta, sai ya shafi harshen nata da danshin harshen, yana shafa, yana shafawa a fuskarsa da ƙirjinsa saboda tsananin martaba da girma. Kai jama'a, Fadima kuma ita tafi kowa kyan fuska bayan manzon Allah. Komai da komanta na ma'aikin Allah ne. Mai waƙa ma yana cewa mafificin mata gabaki ɗaya, babu ƙaidi babu tara wata mace kowace ce, Fadimatu Zahra'u ce. Wa faralin nisa alal idlaqi Fadimatu Zahra'u bil idbaqi. Kaka daraja ne, tafi mamanta ma, tafi Maryam, tafi duk wata, duk wani wannan Allah, duk wata mace da Allah ya ɗaukaka ta bayan Sayyida Fadimatu Zahra'u take. Allah ya ƙara mata yarda. Alhamdulillah, ya ƙara Annabi daraja.